Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Abu Tsigai, kashi na 12, na marubuciya Amira Adam. Hajiya Ziza ce ta ɗauki nauyin kama kushi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Wannan lamarin ba ƙaramin ɗaga hankalin Cogale ba, don bai yi tunanin haka daga wajen Abu ba. A zatonsa yanda ta faɗa haka za ta aiwatar. Ƙanƙame Ɗanlami ya a jikinsa saboda dukan da Abu ta yi masa har cikin zuciyarsa. Shi kansa Ɗanlami ya gama tsorata da Abu don ko haɗa ido da ita baya sanyi. Banda waigen Abu babu abin da yake saboda azaba. Abu can gefe ta ja ta zauna kamar mutuniyar kirki tana bin su ɗaya bayan ɗaya da kallo. Domin damin kuɗin hannunta ta kalla sai ta kalli Salame ta ce kuɗi, waye ke son kuɗi? Haɗiye Abu Salame da Mariya suka yi haɗiyar yawu Salame da Abu da Mariya suka yi makwat har sai da sautin haɗiyar yawun ya bayyana a fili. Abu ta yi murmushi a fakaice cikin zuciyarta tana cewa za ku shigo hannuna ne mu je zuwa. A yanda Abu ta nutsu sai ka rantse babu wani iskanci da take yi musu. Kallon Cogal ta da sauri Ɗanlami ya sinne kai ƙasa saboda tsoron Abu. Abu ta fara juya kuɗin hannunta ta ce musu gundindin uwa albarka, gunduma uwar Badaru da mai gatari. Kowa ya yi shiru ya saurari abin da uwar Badaru za ta faɗa domin yau ranar tonon asiri ce. Mai bankaɗa da bankaɗo mana sirrin da Cogal ya binne a kan matansa. Tun bata rufe baki ba Cogal ya ba da wani irin sautin ƙu cikinsa. Duk yanda ya so daurewa kasawa ya domin wani gumi ne ya shiga karyo masa ta ko'ina. Ɗanlami da ya tsorata da jin muryar Abu ya sake ƙanƙame mahaifinsa yana kuka. A zuciye Cogal ya kife yaron da mari yana cewa shegen yaro, ni za ka yi wa iskanci? Zauna nan kamar yadda sauran 'yan uwanka suka zauna. Ja'iri, kana fama da goshi kamar jirgi ya doshi tashi, sai tiƙeƙiyar ƙeya kamar zangero. Cogal na gama faɗa ya dangwarar da shi a ƙasa cikin takaici. Ɗanlami na jin haka ya ƙwaƙume kafafuwan mahaifinsa yana ihu. Abu ta ce, Cogal kana safarar kawunan bil'adama, mun ji ka fara cinikin kawunan Mariya da uwar 'ya'ya. A firgice suka ɗago suna kallon shi. Ɗanlami ya fara kuka yana cewa baba ƙafata ciwo wayyo ƙeyata. Ganin hankalin mutanen ɗakin ya tafi kan Cogal ya sa Abu ta fakaice su ta ƙyasta laita. A jikin labulen da take jiki a zaune ba su yi aune ba suka ga hayaƙi na tashi. Wani tsalle ta daka ta bar wajen ta ci gaba da furzar da yawu tana ɓaɓɓaka dariya kamar mahaukaciyar gaske. Kallon Ɗanlami ta ce kai ko ka yi mini shiru ko na sa batoyi ya ƙona ka mu sha roman kayan ciki. Salama da take gefe ta fasa kuka tana cewa dan girman Allah ki yi haƙuri Abu. Tun ba ta rufe baki ba Abu ta buga mata tsawa tana cewa gundindin nake uwar Badaru, idan kika sake ce mana Abu sai na sa miki wuta. Haɗiye yawu Salama ta yi. Abu ta mayar da kallonta kan Cogal ta ce ka fito ka gaya wa iyalanka gaskiya tun gundindin bata tona maka asiri da kanta ba. Cogal banda maiko babu abin da yake ya mutsa fuska kamar ya cika shi, baki na rawa ya ce ni kuma me na aikata, wallahi ban san wani safarar kawuna da kika ce ba. Abu ta fakaici su uwar 'ya'ya ta ga yadda suka yi mata duru-duru ta ɗebi kuɗi ta watsa musu. Nan take suka hau bidirin ɗiban kuɗi suna wawarsu. Abu ta murmushi mara sauti ta ci gaba da cewa adadin kuɗin da mutum ya ɗiba adadin bulalar da za a yi masa. Kamar waɗanda ta gindadawa sharaɗin mutuwa da sauri suka rinƙa wurgar da kuɗaɗen suna matsa daga cikin kuɗin kamar waɗanda suka ga wuta.
Sagaliya da suke gefe sun cika fam saboda takaicin abin da Abu take yi a gabansu babu halin ramawa. Abu ta waiga wajen uwar 'ya'ya ta ce ke ba za mu wahalar da ke ba domin ke mai haƙuri ce, kuma ta kanki za mu fara tun da ke ce giwar gida. Uwar 'ya'ya banda sara idanu babu abin da take cikinta na kaɗawa ta fara miƙa hannuwa alamun roƙo tana yi wa Abu magiya. Abu ta fashi ta fuske dariya na son ƙwace mata ta ce uwar 'ya'ya tusar fararen aljanu kawai za ki yi mana ki fice daga ɗakin nan shikenan kin gama aikinki. Hawaye bibbi na bin fuskar ta ta ce gundundun ta mun rai wallahi ko kalar su ban sani ba bare na san yadda suke tusa. Abu ta murtuke fuska ta ce wato kina nufin ba mu da galihu a wajen ki kenan. Da sauri uwar 'ya'ya ta ce wace ce ni banza da wofi ba haka nake nufi ba. Abu ta zura wa cogal ido sai kuma zaro wa Ɗanlami ido ta mayar da kallonta ga uwar 'ya'ya ta ce kin ƙara kanki laifi kuma sai na gwada miki yadda ake tusar fararen aljanu kin ji a jikinki. Kafin nan ki mana tusar jinsinku. Uwar 'ya'ya ta taƙarƙare za ta yi tusa amma ta nemi tusa ta rasa. Duk yadda ta so ta yi abin ya gagara tana shirin yin magana Abu ta ce za a ɗumama miki jiki domin kin bijirewa gundundun. Cikin karyewar zuciya ta miƙa wuya uwar 'ya'ya ta yi zaman 'yan bori da daɓar hawaye na bin fuskarta domin ta gama sadakar da ita tata ta ƙare. Cogal ne ya miƙe fara ɗingisawa ya warto labulen da ke ci da wuta ya kashe shi sannan ya shiga ba Abu haƙuri. Raliya ce ta miƙe a fusace ta tunkari Abu tana cewa wallahi wannan 'yar iskar idan ba ubanta aka ci ba, ba za ta daina yi mana wannan iskancin ba. Abu cikinta ba ƙaramin kaɗawa ya ba domin Raliya irin masu ƙirar ƙarfin nan ce ga ta da tsayi da jiki. Cogal ne ya sha gabanta ya kife ta da mari ya ce Raliya wai kina hauka ne so kike ki sa rayuwar mu a wani hali don ubanki ba kya ganin wuta na tashi idan kika sa aka ƙone mu fa. Boyayyar ajiya zuciya ta sauke ta fito daga bayan cogal tana wani farfari da ido ta dubi Raliya ta ce wallahi za mu je da lamarinki amma tunda kika yi niyyar taɓa gundundun za ki gane shahi ruwa ne. Ta ƙarasa wajen uwar 'ya'ya tana zaro idanu ta ce maza tashi ki karɓi rabanki. Kuɗi masu yawan gaske ta dumbuza ta miƙa mata amma tsoro ya hana uwar 'ya'ya karɓa sai da Abu ta mata jan ido ta karɓa. Nuna mata hanya ta tana faɗin maza maza ki wuce ki ɗauki mayafinki ki tafi garinku sai nan da wata 6 ki dawo. Jiki na rawa uwar 'ya'ya ta ce ko cewa kika yi kar na ƙara dawowa ta zauna kenan Raliya ta so. Da sauri Abu ta katse ta babu yaron da za ki tafi da shi idan kuma kika yi jinkiri zan karɓe kuɗin na hana ki tafiya. Uwar 'ya'ya na jin haka ta yi zarab ta gaba Abu da kanta ta buɗe mata ƙofa tana fita. Yaran da uwar 'ya'ya take riƙe da su suka rushe da wani irin kuka mai cin zuciya. Wasu daga ciki har da masu birgima a tsakar ɗaki. Abu tsayuwa ta tana ƙare musu kallo cikin takaici don a ganinta wannan birgimar da suke yi ta iskanci ce. Wani uban tsalle ta buga tana ƙwalla ƙara har sai da mutanen ɗakin suka tsorata gaba ɗaya. Sannan ta rinƙa bin yaran ɗaya bayan ɗaya tana tsaltallewa ƙeya. Wannan dukan ba ƙaramin rikita yaran ya ba har da manyan. Domin yanzu ne suka tabbatar da aljanun da Abu take yi na gaske ne. Haka suka rinƙa ɗora hannuwa a ka suna satar kallon Abu a fakaice. Banda ihun yara da manya babu abin da yake tashi a cikin ɗakin. Cogal abin duniya ne ya cika shi ga irin baƙar azabar da ake gana masa shi da iyalansa ba su ji ba ba su gani ba. Da wani irin sauri ya tafi yana jin wani irin kuka na taso masa na tausayin shi da na iyalin shi. Bai yawo ne ba sai ji ya yi wani irin kuka ya ƙwace masa mai tsinka zuciyar duka mai sauraro domin kukan da gaske ke yin sa daga cikin zuciyarsa. Ganin suna mayar da niyyar mayar da ɗakin kamar gidan rainon yara ya sa Abu ta buga wani tsalle ta taka kujera ta kai wa fankar da ke saman ɗakin duka ji kake fam. Sakowar da za ta yi bayan ta duro Sai ta yi zaman 'yan bori a saitin fankar, tana wani farfari da ido tana kallon fanka. Lokaci ɗaya suka zuba mata ido. Kowa jikinsa na karkarwa. Wata irin dariya ta bushe da ita, sannan ta ci gaba da kallon fankar tana gyaɗa kai tana cewa, "Badaru barka, sai kai ɗan sarkin aljanun Ifritai. Ka zo ka zaɓi duk wanda ya maka, sai ka lashe duk wanda ya maka. Amma iya mazan za ka cinye. Ka fara da babbar giwa, wato mahaifinsu. Su kuma matan so nake ka lashe kawunan su, duk wani silin gashi da ke kansu ka sauke musu shi, hatta gashin gira kar ka bar su da shi." Abu na rufe baki Salama suka fashe da kuka suna cewa, "Don Allah ki yi haƙuri, wayyo Allah." Saura kaɗan dariya ta ƙwace wa Abu, sai ta basar ta miƙe tsam ta ɗauki kwanon silba da sauran kuɗin da ta ajiye. Ta je bakin ƙofa ta tsaya tana cewa, "Mariya da Salami kowacce ta taso.